Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A yau dai mun binciko muku jerin shugabannin ƙasashen duniya ne da suka kasance masu ƙananan shekaru. Amma idan wannan ne karonka na farko a wannan tashar tamu, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Barka da zuwa tashar Inganci TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inganci TV.
Na 10, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky dai ya kasance shine shugaba na 10 a jerin shugabannin da suke da ƙananan shekaru. Ya zama shugaban ƙasar Ukraine a shekarar 2020. Kafin kasancewarsa shugaban ƙasa dai, ya kasance tsohon ɗan wasan kwaikwayo ne. An haifi Zelensky ne dai a shekarar 1979. Ya zama shugaban ƙasa yana da shekara 41, wannan ya sa ya zo na 10. Na tara, Emmanuel Macron. Emmanuel Macron dai ya kasance shine shugaban ƙasar Faransa na yanzu. An haifi Emmanuel Macron a shekara ta 1977. Ya zama shugaban ƙasar Faransa a shekarar 2017, kuma ya kasance shine shugaban ƙasar Faransa na farko da ya mulki ƙasar har tsawon wa'adi biyu. Kuma ya zama na tara a jerin shugabannin duniya mafiya ƙarancin shekaru, kasancewar ya zama shugaban ƙasa yana da shekara 40 da haihuwa. Sai na takwas, Tamim bin Hamad Al-Thani. Tamim bin Hamad dai ya kasance shine sarkin ƙasar Qatar. Kuma an haifi Tamim a shekarar 1980. Ya zama sarkin Qatar a shekarar 2013. An naɗa shi a matsayin sarkin Qatar a lokacin da yake da shekaru 33 a duniya. Na bakwai, Luvsannams Oyun Erdene. Luvsannam dai ya kasance shugaban ƙasar Mongolia, kuma an haife shi a shekarar 1980. Ya zama shugaban ƙasar Mongolia a shekarar 2021, yana da shekaru 41 da haihuwa. Na shida, Nayib Bukele. Nayib Bukele dai shine na shida a jerin shugabannin ƙasashen duniya da suke da ƙananan shekaru. Ya zama shugaban ƙasar El Salvador a shekarar 2019. A lokacin da yake da shekaru 28, an haife shi ne a shekarar 1981. Na biyar, Irakli Garibashvili. Irakli dai shine shugaban ƙasar Georgia, kuma ya zama shugaban ƙasar ne a shekarar 2013 zuwa 2015. Aka sake zaɓensa a wa'adi na biyu a shekarar 2021. An haifi Irakli ne dai a shekarar 1982, kuma ya zama shugaban ƙasa a shekarar yana da shekara 31 a duniya. Na huɗu, Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali. Assimi Goita dai ya zama shugaban ƙasar Mali ne bayan kifar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita a shekarar 2020. An haifi Assimi a shekara ta 1983, kuma ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2020 lokacin da yake da shekaru 37 da haihuwa a duniya. Na uku, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, Kim Jong-un. An haifi shugaba Kim Jong-un a shekarar 1983. Ya zama shugaban ƙasar Koriya a shekarar 2012 bayan rasuwar mahaifinsa a ƙarshen shekarar 2011. A lokacin da ya zama shugaban ƙasa da yana da shekaru 29 a duniya. Ta biyu, Sanna Marin. Sanna Marin da ya baya ga kasancewarta mace, kuma ta kasance ɗaya daga cikin shugabanni mafiya ƙarancin shekaru, kuma ita ce ta biyu. An haifi Sanna ne dai a shekarar 1985, kuma ta zama shugabar ƙasar Finland a shekarar 2009 a lokacin tana da shekaru 34 a duniya. Sai na ɗaya, Simoncini Yokomo. Simoncini dai ya kasance shine shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a jerin shugabannin ƙasashen duniya. An haifi Simoncini a shekarar 1994, kuma ya kasance shugaban ƙasar San Marino. Mun gode da kallon wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.